إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwayi gagar misalin Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bashi haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga yan uwa musulmai gaba da mu da muke bibiyan karatun faɗin duniya gaba ɗaya. Muna yi ma juna fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'a mu yana zuwa ne ga iyayenmu da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Mamatan mu, mamatan musulmai, Allah Ubangiji ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu kuma, Allah Ubangiji ya warkar da su, ya musu jinya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ainihin wanda ya ba da wannan dama ake tafiyar da wannan shine Dr. Abdulrazak Ture, wanda ke shine sarkin maganin Hausawa na Najeriya baki ɗaya. Muna masa fatan alkhairi. Nauyin da Allah Ubangiji ya dora masa, Ubangiji Allah ya ba sa wuyan ɗauka. Harkan shi da yake ne yau da kullum, Ubangiji Allah ya sa masa hannu, Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi na duniya har lahira. Baya haka, bayan Allah, mai gabatar muku da wannan shiri na yau da kullum shine dan wannan naku Imam Kashif Yaqub. Babu shakka wancan sati mun ɗauko muqaddiman nan da malamin yayi a cikin littafinsa mai suna Hisnul Muslim. Muka nuna yadda ya ba ma Allah, yadda ya gode ma Allah, yadda kuma yayi addu'a ƙarshe yayi fata Ubangiji Allah ya sa yayi don Allah, kuma Allah Ubangiji kuma ya sa wannan aiki shine wannan littafin da yayi ya amfanar da shi, ba shi kadai ba, da waɗanda suka taimaka wurin wasar da wannan littafin. To babu shakka zaman mu nan mu ma muna daga cikin waɗanda ke kamanta wasar da abin da bawan Allah ya tattara na daga ayoyin Alkur'ani da hadisai Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan littafi. To shi yasa muna roƙon Allah Ubangiji, kamar yadda malam ya roki Allah Ubangiji ya sa mu duka wannan littafi amfani mu nan duniya har lahira. Bayan Allah, yau ga waɗanda yake kuna riƙe da littattafan gidajenku, a ɗakunan ku, kuna bibiyan karatun, inda za mu tashi da karatunmu yau shine fadlul dhikr. Fadlul dhikr shine falala da fifitan da ke tare da zikiri, ambaton Allah. Falala da fifitan da ke cikin tunawa da Allah. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya shar'anta muna bautansa. Daga cikin bauta bautan kuma sai Allah Ubangiji ya kaddara bauta ba ɓangare da ya kawai ba ne. Akwai bauta kofofi husaku daban-daban daban-daban daban. Amma daga cikin waɗannan bautai bautayin gaba ɗayansu akwai waɗanda Allah Ubangiji ya fifita su kan sashi. Daga cikin wanda Allah Ubangiji ya fifita shi ittifaqan, dace wurin maluma addini gaba ɗaya sun yadda kan haka, shine zikirin Allah, shine ambaton Allah. Babu wani aiki ɗan banda aikin da yake farillu da ya kai zikirin Allah. Shi yasa malam, Allah ya saka masa alkhairi, bayan ya gama mukaddimansa sai ya kawo wani abu ya muna shimfida da shi na nuna muna falala da fifita da ke tare da zikirin Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Da malam zai soma wannan babin, sai malam ya ce qala Allah ta'ala. Sai Allah Ubangiji ya soma kawo mana magana Allah Ubangiji da ke kafa hujja, ko da malam ke kafa hujja da shi akan tabbatar da cewa lalle zikirin Allah na da falala, zikirin Allah yana da fifita akan sauran ibadu. Me Allah ke fari? Allah Ubangiji na cewa a cikin Alqur'ani, a cikin Suratul Baqara, aya na 152, shine aya 152. Allah Ubangiji na cewa fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Allah Ubangiji madaukakin sarki a cikin wannan aya, magana Allah Ubangiji ke muna mu bayinsa, yana cewa fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Ay fadhkuruni bitta'ati adhkurkum bil maghfirah. Allah Ubangiji ce ku bayina, ku tuna da ni Allah bitta'a, da yi mani Allah Ubangiji biyayya. In kun tuna da ni da yi mani Allah biyayya, ba ku manta da ni ba, ba ku maishe ni ko oho ba, kuka yi fama, kuka yi naku ƙoƙari wurin tuna da ni Allah, to yin ku haka kawai, Inji Allah ya ce azkurukum, ay azkurukum bil maghfira. Ni Allah Ubangiji kuma ni ma na tuna da ku bil maghfira, da muku gafara. A sai kenan bawan Allah, hanyar da ni da kai za mu bi mu samu gafaran Allah sauƙi shine kawai tunawa da Allah, tunawa da Allah, tunawa da Allah, tunawa da Allah. Sannan kuma da kuma ambaton Allah, ambaton Allah, ambaton Allah, ambaton Allah. Amma mutum ka zauna baka ambaton Allah, baka tunawa da Allah, shi dai matsayinka kai bawan Allah, matsayi kenan na wanda yake baya da amfani, baya da wani alkhairi, baya da wani rabon da yake samu a cikin rayuwarsa na duniya. Shi wasu maluma kuma Allah ya saka musu alkhairi suka ce ma'ana fadhkuruni adhkurkum, ma'anar shi shine ai udhkuruni fi rakha'i. Abin da ake nufi da ar-rakha shine sa'atul aishi wa husnul hal, shine yalwar rayuwa da kuma kyakkyawan da kuma hali na wadata, hali na kwanciyar hankali, halin da yake babu wani masifa, babu wani jarabta, babu wani damuwa tare da shi. Ma'anar magana shine kamar dai Allah Ubangiji na gaya mana ne, ya ce udhkuruni fi raha, lokacin da kuke cikin halin yalwatar rayuwa, kuke cikin halin nasuwa, lokacin da kuke cikin kwanciyar hankali, in ji Allah ya ce ku tuna da ni, ku ambace ni, ku yi mini bauta, ku sanar da kanunku zuwa gare ni. Wannan lokacin nan in ji Allah ya ce azkurukum, ay azkurukum fil bala'i, ni Allah ku na tuna da ku, ba zan manta da ku ba lokacin da ku shiga cikin jarabta. A sai Allah Ubangiji na gaya ma ni da ku ni bayin Allah, kamar duk sanda mutum ka samu kanka cikin kwanciyar hankali, kaka manta da Allah. Rashin mantawanka Allah lokacin da kake cikin kwanciyar hankali, wannan ke sa lokacin da ka shiga cikin kumci da wani jarabta da wani masuwa, sai Allah Ubangiji ko bai mantawa da kai, sai Allah kuma ya tuna da kai. Yasa akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Yace ka da ka nuna ma kanka, ka introduce kanka ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, ka present kanka ma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da kake cikin yalwa, kake cikin kwanciyar hankali. In ka shiga cikin kunci da masuwa, ka shiga cikin jarabta kuma, Allah Ubangiji ya'rifka fi shidda, Allah kuma ya san da kai a cikin sanani, ya san da kai a cikin kunci. Amma so da yawa halin mutum shine in komai shi na tafiya yadda ya kamata, sai ya manta kamar akwai Allah. In komai shi na tafiya yadda ya kamata, sai ya manta kamar akwai Allah. Amma in ya shiga cikin jarabta da masuwa, lokacin da kaga mutum bai kwana. Ana iya samun mutum yana zaune bai qiyamul laili, bai tashi dare bale ya nafilfili, bai karatu alqur'ani in makaranci alqur'ani ne, bai samun damar yin azkarus sabah wal masa, shine zikiran da ake yi safiya da marance, duka bai da dama, mashghul, ya busy. Hatta shafa'i da wutrin daga sanin ga bai yi. Amma in ya shiga wani neman wani biyan bukatan shi, visa ne yake nema, ko aure take nema, ko yake nema, ko a wurin aikin shi ne ya bata, ko wani abu, ko a yana neman aure ne ko haihuwa ne, kaga mai shin nan lokacin ya san akwai Allah. Amma lokacin da yake nan yana cikin kwanciyar hankalin nan, ya manta da Allah. Subhanallah. Inda ya ce nasullaha fa nasiyahum, sun bar Allah sai Allah ko ya fita harkar sai bar da su. Shi yasa abin da Allah ke gaya mana ni, Allah ya ce ku tuna da ni Allah da bauta da ni bauta, ku tuna da ni in kuna cikin hali na kwanciyar hankali. Allah ya ce kuma ni Allah Ubangiji kuma ni ma na tuna da ku lokacin da ku shiga cikin halin masuwa da kunci. Allah na cewa bai saya wurin ba, Allah ya ce washkuruli wala takfurun, ay washkuruli ala ma an'amtu alaikum. Allah ya ce kuma ku tuna ko ku gode mini bisa ga ni'iman da ni Allah Ubangiji ne muku subhanahu wa ta'ala jalla fil ula. Ni Allah Ubangiji na muku ni'ima, na yi muku ni'ima kala kala, har ya kai Allah Ubangiji na ga cikin Alqur'ani yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da halitta za su zauna suna ƙirga ni'imomin da ni Allah Ubangiji na yi musu, ya ce ba za su yi su iyakance ta ba, ba za su kididdiga ta su kare ba, ba za su iyakance ta ba, ba za a iya kididdiga duka a kare ba so da yawanta. Wa ni'ima Allah kuma akwai ni'ima Allah zahiratan wa batina, akwai ni'ima Allah da ke fili, akwai ni'ima Allah da ke ɓoye. Dukan ga Allah Ubangiji yayi muna. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah Ubangiji ya muna ni'imomin sa zahira, akwai wanda yake fili, akwai wanda yake kuma batina, wanda yake ɓoye. Duka Allah Ubangiji ya muna. Shine Allah ke ce muna washkuruli, ku gode mini bisa ga wa'anga ni'imomi. Allah ya ce wala takfurun, ko kada ku butulce mini. Allahu akbar. Yasa bawan Allah, har dai aka same ka mai yawan ambaton Allah ne, mai yawan zikiri ne, to ka tabbata ka ba da hakkinka na godiyan Allah lokacin da kai ba saka cikin butulaye. Kuma mutum ka gudu ka nemi sari da ka kasance cikin butulaye. A cikin Alqur'ani, suratul Ibrahim, Allah Ubangiji na cewa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce ka tuna, annabi, ka tuna ma al'ummanka, ka rasa ma al'ummanka lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki yayi ilam, shine yayi sela, Allah yayi sanarwa, Allah ya announce ma duniya gaba ɗaya, ma bayinsa, yana ce musu la in shakartum, ce lalle in kun gode mani Allah bisa ga ni'imar da na yi muku, la azidannakum, lalle ni Allah Ubangiji kuma na kara ku. Amma wala in kafartum, amma in kun butulce bisa ga ni'imar da ni Allah Ubangiji na yi muku, Allah ya ce inna azabi la shadid, to lalle jin kun na ni Allah mai sanani. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Shi yasa Allah Ubangiji ya kawo wannan aya, sai malai kuma kawo wannan aya kuma na biyu da ke cikin Suratul Ahzab, inna Allah Ubangiji ke cewa a cikin Suratul Ahzab aya na 41, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu udhkurullaha dhikran kathira. Ya ayyuhal ladina amanu udhkurullaha dhikran kathira. Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ayya man amantum billahi imanan sadiqan, ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah ban gaskiya kuma na gaske, ba wani shakka ciki, ba wani tambaba ciki. Ko ya ayyuhal ladina amanu, ayya man amantum billahi wa rasuli, ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah da kuma manzonsa. Allah ce udhkurullaha dhikran kathiran, ay udhkurullaha bil lisan, ce ku ambaci Allah da harsunanku, wadhkuruhu fil ahwali kulliha, ko ku ambaci Allah a cikin dukkan hali, duk cikin wani situation duka gaba ɗaya ku ta ambaton Allah. Allahu akbar. So da mutum duka kowane lokaci abu biyu ne, in ba kana cikin bautan Allah ba, kana cikin sabon Allah. To shine Allah ke ce mana udhkurullaha, ku tuna da Allah, ku tuna da Allah lokacin da kuke cikin bautan Allah, kuma tuna da Allah kuma lokacin da kuke cikin sabon Allah. In kana tunawa da Allah lokacin da kake bautan Allah, kagan kana himmatuwa, kana kara bautan Allah. Amma kuma haka kuma ne in kana cikin sabon Allah, har dai ka Allah maka tare kana tunawa da Allah cikin sabon Allah, wannan tunawanka da Allah nan sai bar ka bar sabon Allah, saboda ka san Allah Ubangiji mai hange ne, yana ganin ka, yana sinkayanka, kuma abin da kake yin nan ya hana kai ka kiya kana yi, kuma shi Allah mai iko ne ya kama ka. In ya kama ka kuma yana kamun ka ne, kamun abin ganga, abin ga yawma nabtashil batashal kubra kubra inna muntaqimun, mai damka ne, kuma in yayi damkan kuma shi Allah Ubangiji mai ramuwa ne. To wannan sai ya sa mutum kuma akhadha azizun muqtadir ne, shi yasa wannan nan kaga mutum ya sa mutum ya janye, mutum ya bar sabon Allah. Wasu malama suka ce a'a, ma'anan udhkurullaha dhikran kathiran shine ai athnu alaihi bi durubi thana'i, ya ce ku yaba ma Allah, ku jingina ma Allah da bi durubi thana'i, da duk wani dangogi na yabo na jinginawa, ku yaba ma Allah, ku jingina ma Allah, kuma in da ku yi shi kuma ku yi shi dewa, so da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya cancanci haka. Bayan Allah, haka nan ne kuma Allah Ubangiji kuma ayan da ke bin da ma da ya kawo shine ina ake Allah, malam Allah Ubangiji ke magana cikin Suratul Ahzab aya na 35, da Allah malam ya kawo aya ne gajeren aya inda yake cewa wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Asalin aya ya sauko ne innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har ka wuce. Allah Ubangiji na kiran mu'minai maza da musulmai maza da musulmai mata, mu'minai maza da mu'minai mata, da qanitina ay muti'ina, masu bin Allah maza, wal muti'ati, da kuma masu bin Allah, masu bi ma Allah biyayya daga mata. Allah ya kawo batun masu sadaka, Allah ya kawo batun masu azumi, mazansu da matansu, har Allah Ubangiji ya zo ya kai yana cewa wal hafizuna furujahum wal hafizat, mata maza masu kiyaye kafansu da kuma mata masu kiyaye kafansu. Karshe dai sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Allah ya ce kuma da kuma maza masu ambaton Allah dewa da kuma mata masu ambaton Allah dewa. Bayan Allah, duk wani ibadan da ka sani, ina son da na magana ce kamar zikiri yana da falala, yana da fifita, yana da daraja, ya fi duk wani dangin ibadan da ka sani, ban da farillu. Daga cikin dalili da hujjan da ke tabbatarwa shine wannan aya. Bawan Allah, duk wani ibadan da ka sani akwai lokacin da Allah ke son a yi shi, sannan kuma akwai kuma inna Allah Ubangiji ke son a yi shi. Ma'anar maganan shine akwai lokacin da Allah ke son a yi, sannan kuma akwai adadin da Allah ke son a yi. Misali yanzu hakan ga akwai salloli guda biyar. Wayan ga salloli guda biyar ga shi Allah Ubangiji ke gaya cikin Alqur'ani yana cewa inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Yace lalle sallah kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance tilashi ne bisa ga mu'minai, amma mawqutan ay mu'aqqata, abi ma lokaci ne, abi ma lokaci ne, ai masalla lokuta. Shi yasa in dai ba lokacin da Allah Ubangiji ya ajiye mu yi masa sallah ba, in kai sallah cikin lokaci daban, Allah Ubangiji bai so, duk yadda kai sallan da kyau.
Sai dai mutum ya makara ko kuma mutum na cikin halin tafiya. Akwai lokacin da shari'a ya zo ya ba da rukhsa, ya sauwake wasu nauyi na kulawa da lokaci. Ko da wannan ma akwai yadda shari'a ya tsara su. Ma'anar magana shine mutum kai baka ka tashi willingly yanda kai ka ga dama, ka tashi lokacin da kai ka dama ka yi sallah, kamar yadda sai dai ka makara. Sallah kenan. Wa sallolin duka kuma Allah ya ce a yi su guda biyar ne. Wannan guda biyar kuma kowane sallah da irin adadin raka'o'in da Allah Ubangiji ya ce a yi, sai dai mutum na tafiya ya yi kasari. In ban da wannan, mu zo kan azumi. Azumi kuma Allah Ubangiji ya ba mu wata, ya ce ayyaman ni ma'ludatin, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'ludatin. Wasu kwanuka nake yayyu a cikin wata na Ramadan da Allah Ubangiji ya ce a yi. Yasa ɗan mutum ya tashi, in dai ba biyan bashi ba ne, sai ya tashi cikin wani watan da ba watan Ramadan ba, ya ce shi yana son ya yi azumi, so yana ji da lafiya da ƙarfi, Allah Ubangiji bai so kai aikin banza ba wa Allah. In an zo kan haji kuma, dama Allah na cewa alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Dama haji Allah Ubangiji ya yi su cikin wasu watanni ne sanannun watanni, watanni ne guda uku. Shine abin ganga tun abin Zulqa'ida, sun Shawwal da Zulqa'ida da kuma Zulhijja, ko farkon first 9 days ko first 10 days. Shi kuma malo ya zo cikin maganganun maluma na tafsirin Alqur'ani, ba wannan muke yi ba, shi sabon sun shiga deep wurin nan. Amma ba ka ba, Allah Ubangiji ya nuna alhajju ashhurun ma'lumat, wasu watanni ne wanda yake sanannu, wanda yake ba kai kai wani haji, ba kai haji cikin wata daban ba wa'yan gaba. Shi yasa bawan Allah, kowane ina jan hankulan mu ne mu gane duk wani ibada duka akwai lokacin da Allah ya ajiye mana mu yi shi, kuma akwai kayyadadden adadin da shari'a ya ajiye mana mu yi shi. Amma zikirin Allah kawai ne, zikirin Allah kawai ne, ambaton Allah kawai ne, Allah Ubangiji ya sake muna shi open, Allah Ubangiji ya bar muna shi buɗe, ya ce udhkurullaha dhikran kathira. Allah ya ce ku ambaci Allah ambaton Allah mai yawa. Allah ya ce wa dhakirin Allah kathiran wa dhakirat. Allah ya ce masu ambaton Allah maza da yawa da kuma masu ambaton Allah na daga mata kuma da yawa. Bi ma'ana masu ambaton Allah da yawa daga maza da kuma masu ambaton Allah da yawa daga cikin mata. Allah Ubangiji ce min sakayyansu. Allah ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ay a'adda Allahu li ha'ula'i maghfiratan min dhunubihim. Allah ce Allah Ubangiji yayi tattalin wata jin kai, Allah ya tattalin wata gafara, wata yafiya, wata rufewa ga miyagun ayyukansu, ga laifuffukansu. Shi Allah Ubangiji ya rufe musu. Mini ghafara, mini gafara, mini maghfira ya fito daga ghafara. Mini ghafara shine satara. Mutum kai laifi, eh, na laifi, ga laifin, amma Allah Ubangiji ya rufe, subhanahu wa ta'ala jalla fil ula. Ubangiji Allah ya muna gafara nan duniya har lahira. Laifin ba wa baka yi ba, ka yi. Ba wa Allah bai gani ba, ya gani. Ba wa bai da iko ya kama ka da shi ba, yana da iko, amma ganin daman shi, wo shi Allah Ubangiji ya rufe. Tun da ya rufe, Allahu akbar, ba ma tambayanka, balle ma a kuma maka a cira maka azaba. To shine Allah Ubangiji cewa a'adda Allahu lahum maghfiratan. Yace lalle Allah Ubangiji ya yi musu tattalin wata gafara da zai musu gafaran miyagun ayyukansu. Ba wannan kawai ba, bayan an yafe laifuffukan, Allahu akbar, akwai hakkoki, ya kamata a biya hakki. To kuma ranar kiyama kuma ba a biyan hakki da kuɗi. In kuɗi wani ka ci nan duniya, baka ni kiyama ba kuɗi da zaka biya shi. In ka mari wani, kiyama ba a ce kai ka mari shi, ya mari ka ya rama, amma ka biya. Da me zaka biya? Da ayyukan kirkinka. Subhanallah. To wannan ranan nan mutum ya zo yana matukan buƙatar ayyukan kirki. Shine Allah Ubangiji ke cewa wa a'adda lahum, baya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, sai ce wa ajran aziman. Yace da kuma wani lada kuma aziman, mai girma, mai matukan girma. So da daga cikin wannan ladan an dibi a biya hakkokin mutane, an dibi cikin wannan ladadakin a biya basussukan mutane, kuma abin da zai saura maka kuma gwargwadon wanda zai kuma taimaka maka da rahma Allah ka kuma shiga aljanna. Ba abin da ake samun wannan sai cikin zikirin Allah. Ba abin da ake samun wannan sai cikin zikirin Allah, kamar yadda ayan ya nuna. To shi yasa bayin Allah, ambaton Allah abu ne mai kyau, ambaton Allah abu ne mai amfani. Ya kai ambaton Allah ya kai, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba mu wani saukin hanya da mutum ke samu shi ma ya kasance cikin zakirin Allah kathiran wa zakirat. Shine mi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi sahihi, Sheikh Nasiruddin Albani da sauransu sun sahaha shi. Annabi na cewa man istayqadha min nawmihi wa ayqadha imra'atahu wa sallaya jami'an rak'atayn kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istayqadha min nawmi, ya ce wanda ya farka daga barcinsa, wa aiqadha mar'ata, ya kuma tada matan shi daga barci, wa sallaya jami'an rak'atayn, su biyun duka suka yi sallah nafila raka'a biyu a dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Annabi ya ce su biyun sai a tabbata su, a rubuta musu lada, a sa su daga mutane waɗanda yake zakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, masu ambaton Allah da yawa daga maza da kuma masu ambaton Allah da yawa daga mata. Ina jin nan da mu takaita da karatu mu na yau. Za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo tambayoyin ku da kuka turo su da mu doki mu ba da jawabi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه غر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayin Allah, ina jin lokaci ya kai za mu shiga cikin tambayoyinku da kuka turo. Ubangiji Allah kuma ya amsa tambayoyinku akan harshen mu baki ɗaya. Har wa yau za ku yi ku cigaba kuna turo da tambayoyinku akan wannan namba ta WhatsApp da ke nan, ko kuma wanda zai kuma iya aika SMS kuma za a iya turo, da ikon Allah za mu ba da jawabi. Wanda kuma ba mu yi mun ba da jawabi a take kan shiri ba, ko da bayan shirin ma za mu ba ku jawabi insha Allah. Tambaya da farko ya fito daga Sharifa daga Togo. Assalamu alaikum Imam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sharifa. Ta ce tambaya na shine ina so in gane bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan annabin da suka saura cikin halin rayuwa sun yi takaba ko ba su yi takaba ba? Masha Allah, wannan tambaya tambaya ne mai kyau. Allah ya saka miki da alkhairi. Babu shakka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya rasu ya bar matattaki daidai guda tara. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu ya bar mata daidai guda tara a cikin halin rayuwa. Wa'yanga mata guda taran ga, malumman addini sun yi gaddame-gaddame, sun yi saɓani game da sun yi takaba ko ko ba su yi takaba ba. Wasu malumma daga cikin malumman addini, Allah ya saka musu alkhairi, suka ce matan manzon Allah sun yi takaba. Aka suna da hujjansu, na zo kai. Aka samu wasu kuma daga cikin malumman addini wanda ke gaggan malumman addini ne da yake su ma baka shakkan ilimin su, su ma suka ce matattakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su yi takaba ba. Yanzu menene hujjan wa'anga, menene hujjan wa'ancan? Wa'anga da suka ce matan annabi sun yi takaba, daga cikin hujjojinsu suka ce ai lamarin takaba Allah Ubangiji ya hori matan duniya da gaba ɗaya ne, bila istithna, ba da wani togo ba, shine ba da wani da za a ce kamar a'a ban da kaza ko ban da kaza ba. Suka ce matan annabi sun yi takaba so da umumin ayan nan da ya sa iyayenmu mata takaba. Shine wani aya? Shine ayan da ke cikin Suratul Baqara da Allah Ubangiji ke cewa walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Suka ce wannan ayan ga da Allah ke cewa walladhina yatawaffawna minkum, Allah ce kuma daga cikin ku maza, ku maza waɗanda ke mutuwa, wa yadharuna azwajan, ay wa yatrukuna azwajan, ko suna barin matattaki a baya. Allah na magana da maza ne, ya ce daga cikin ku, ku maza waɗanda ke mutuwa suna barin duniya, suna kuma barin matattaki a baya, alhali suna barin matattaki a baya. Allah ce waɗannan matattakin nan yatarabbasna bi anfusihinna, su yi zaman saulara, su yi zaman takaba, su yi zaman idda arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10, shine 4 months 10 days. To in that case nan Allah Ubangiji ya ce duk wata mace da mijinta ya mutu ya barta cikin halin rayuwa ta zauna wata 4 da kwana 10 ta yi idda, wannan ake masa iddatul wafat. Domin idda iri biyu ne, muna da iddatul talaq, muna da kuma iddatul wafat. Duk kuma Alqur'ani ya kawo. Sai suka ce tunda Alqur'ani Allah ya sa mata ne gaba ɗaya, ko matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma ai su ne shugabannin matan al'umma, shi yasa su kuma sun yi aiki da wannan ayan ga, don ayan ga ba wani nassi ko wani hadisin da ya fidda su cikin wannan ayan, shi yasa su ma suna cikin wannan ayan. Kan wannan ne maluma suka tsaya suka ce matan Annabi su ma sun yi takaba. Allah ya saka musu alkhairi. Sai aka samu wasu maluma kamar ne fadda suka ce a'a, matan Annabi su yi takaba ba. Aka tambaye su menene hujjansu, suka ce daga cikin hikiman da yasa, daga cikin hujjojin su suka kawo kenan, akwai hujjoji kuma suka kawo, amma daga cikin hujjojin da suka kawo suka ce ai daga cikin hikiman da yasa ake takaba Shine a gan kubutan mahaifan mace saboda ta samu damar yin aure. Ko gaskiya ne, in mutum ya mutu bar matansa, matukan bata gama takaba ba, bata gama idda ba, namiji bai da hanya ya aure ta. Suka ce shi yasa daga cikin hikiman da ake yi, saboda in an yi takaban nan, in an zaman iddan na wata 4 da kwana 10 nan, an gan kubutan mahaifan wannan bauyan Allah, in ya so wannan ya bata dama ta yi aure sabo. Suka ce amma matan manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi ya hana a aure su bayan manzon Allah. Shi yasa sunnan ba su ma batun takaba ma sam, domin ko su yi takaban sun kare, ba wanda zai aure su. Su bana daga cikin hujjojin su kenan. So da lokaci na takaita kan wannan kawai. Kamar yadda na fari, gaddame gaddame ne tsakanin malumma, kowanne kowanne dai la yadur wala yanfa. Shi yasa gaddame gaddame maluma kenan. Wanda kaga ya maka doka doki shi kenan. Amma zahirin Alqur'ani ya nuna kamar matan manzon Allah ma sun yi takaba, insha Allah. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan tambayar mu na biyu ya fito ne daga Hajiya Najat. Hajiya Najat daga America. Hajiya Najat ce, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Najat ce, "Ina so in sani, ya dace a buga yaro kan sallah? Ya dace a buga yaro saboda sallah?" Eh, ƙwarai Hajiya Najat, ya depend shekarun yaro. Ana iya buga yaro kan sallah, ana iya dan ladabtar da yaro saboda sallah, amma ya depend shekarunsa nawa. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadithin da Imam Abu Dawud ya rawaito. A cikin wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa, Annabi na cewa, "Murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in." Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin wannan hadisi yana cewa, "Murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinina. Murru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinina." Annabi ce ku hori ƴaƴanku da yin sallah alhalin kuka lokacin da suka kai shekara 7, shine 7 years. Kan wannan hadisi muka gane kamar yaro ana soma training shi yin sallah, ana soma horon shi da yin sallah. Ka ce mai, "Wani, tashi kai sallah, ka yi sallah, je kai alwala, tai masallaci, yi sallah, yi azafar, lasar ya kai lasar," kamar yadda Annabi ya faɗi lokacin da mishin ya samu shekara 7. To wannan hadisin nan na Imam Abu Dawud nan, gaban cikin hadisin sai Annabi ya ce, "Wadribuhum alaiha wa hum abna'i ashr sinin." Annabi ce, "Wadribuhum alaiha," ya ce ya ƴaƴan kun nan ma ku duke su, shine ku ladabtar da su, shine ku ja kunnin su, shine ku yi musu uquba, shine a dan tattaba su kadan. Ba an ce duka sha jana dukan su kaman Holyfield ko kuwa Mike Tyson ko abin ganga, a sunan bawa Allah gama ne, shi Mayweather. Ba ce kaje kana buga mai shi kan Mayweather ba, a'a. Bana kadan ja kunnin shi kadan, kadan ladabtar da shi kadan, kadan taba shi kadan. Annabi na ce, "Wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin." Annabi ce ku duke su akan ita sallan, akan sallah, kan sallah. Ku ya ku duke su a lokacin da suka cika shekara 10. To shi yasa wannan ma cikin hadisi sai Annabi ce wa farriqu bainahum fil madaji'. Annabi ce kuma ku bambanta tsakanin su a wurin barci. Shi yasa yau dai wannan hadisin kullum na karanta shi sai in ce ma kaina kamar zango dai yawanci iyaye sun fail wurin wannan. Annabi ce in sun kai wannan shekara 10 na kuma a raba tsakanin su wurin barci. Shi yasa yaran maza da yaran mata suna kwana wuri ɗaya ko kuwa ɗaki ɗaya sun wuce 10 years. Wannan kuskure ne, Annabi ya hana mu yin wannan. Na'am, shi yasa bawan Allah, kamar yadda ka faɗi, an ya buga su in dai sun kai shekara 10 ba su son sallan, wannan ana iya a dan taba su kadan. Na'am, wallahu a'lam. Sannan tambaya na uku ya fito daga Nuraini daga Niger. Yace, "Assalamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, "Menene hukuncin sakin mace a cikin haida?" Masha Allah, wannan tambaya tambaya ne mai kyau ƙwarai. Sakin mace a lokacin da take tare da jinin al'ada, qat'an talakun ne, at-talaq yana daga cikin at-talaqul bid'i. Shine saki ne wanda ke ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sakin mace lokacin da take cikin al'adanta, lokacin da take cikin al'ada, jinin al'ada, Lokacin da take cikin haidonta, wannan saki ne da yake ya saba ma shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma in mutum ya yi sakin ya wannan kuma ijma'an maluman duniya duka sun dace kan wannan. To amma in mutum ya yi sakin, sakin ya tabbatu ko bai tabbatu ba, wurin suka yi saɓani. Farko ina son ka fahimci ni da kyau. Sakin mace a lokacin da take cikin halin jinin al'adanta na wata, saki ne wanda yake khilafus sunna, wanda yake saki ne wanda yake ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da talaq bid'i. To amma in mutum ya yi haka din, sakin ya tabbata ko dai bai tabbata ba, to wannan wurin nan ne maluma suka dan yi saɓani kadan. A'immatul madahib al-arba'a, malumma na madhhabobi guda hudun nan, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, dukkan sun tafi cewa wannan sakin nan ya tabbata. Duk da kasancewa wannan sakin nan ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma suka ce wannan sakin nan ya tabbata tunda mai shi ya sake ta, sakin ya tabbata. To sai aka samu maganar Ibn Umar da wasu tabi'ai da wasu manya-manyan maluma al-mu'asirun suka ce kamar a'a, wannan sakin nan bai tabbata ba, saboda wannan nan ya ci karo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So kuma kafa hujja da lokacin da Ibn Umar ya saki matan shi tana cikin haila, annabi shi a ya komo da ita sai ta yi sarki, sannan ya ga dama ya sake ta, ya ga dama kuma ya riƙe ta. To kan wannan ne muna ra'ayi cewa irin wannan sakin nan bai tabbata ba. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin nan lokaci zai ba mu dama wurin amsa tambayoyinku na yau. Da ikon Allah, tambayoyin da suka saura ba mu ba da jawabi ba, ko da bayan shirin ma za mu ba ku jawabi insha Allah. Inda muka yi daidai da karatu mu, Allah Ubangiji ya sa mu na mizani. Inda muka kuskure kuma, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ku kasance da mu sabon mako kuma daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.